Ake cewa politic a ƙwallon ƙafa.
Gaskiya.
Zaka ji an ce ai wannan politic ne, waye da waye. Shin wai me ake nufi ne in aka ce akwai politic? Duk da wata kalma ce a sa kai aka buɗe abin da aka rufe ta. Ka gane?
Gaskiya ne.
Me ake nufi?
To, shine dai a Hausa muke cewa, mu ɗau kalmar ta farko, siyasa kenan. Tunda kowane al'amari na rayuwa akwai siyasa a ciki. Akwai siyasa a gwamnati, akwai siyasa a harkar sports, wadda kusan muke ce mata games politics. Ko ba haka ba? To, yana nufin siyasa ta wannan al'amuran. To, a cikin ƙwallon ƙafa dole akwai siyasa, domin akwai elites wanda suke da alfarma. Kuma an ka ɗauki siyasa, kawai magana ake ta alfarma, wanda suke da gogewa a ciki. Za ka ga ko yanda ake alƙalantar wasansu, kuma ya danganta da yanayin yadda kake kawo su ƙungiyoyin, kamar irin FIFA ko UEFA ko CAF. Ya danganta da yadda kake kawo musu kuɗi. Bayan da za kana kawo musu kuɗi, kasuwanci ne, kuma su bari ka yi ƙasa, wanda wani ya taso, wanda kuma shi ba lallai ne ya kawo musu wannan kuɗin ba.
Wannan abun Wannan abun to ya kawo wa ƙwallon ƙafa ci gaba ko kuma ya a rage kimarta a idan 'yan kallo, ba a idan su ba, su da suke samun wani ne?
Tabbas akwai shi a ciki. To, idan ka kalla, za ka ga yanzu stadiums, za ka ga expanding ake yi, ana ƙara capacity na mazaunan da ake zama a kalli ball. Za ga ko irin su Santiago, su Old Trafford, Arsenal ta tashi daga wata stadium zuwa wata, Atletico Madrid ta tashi, Tottenham ta tashi. Me yake kawo haka? Saboda gurin kallon ya yi kaɗan.
Yawan mutane masu
Sannan a nan za ka ga a unguwannin mun ka ɗauka, kullum ƙara gidajen kallo ake ko a rushe a faɗaɗa. So ina ganin inda wannan politics ɗin yana lalata ƙwallon ƙafa gaskiya, to da ba za a samu ƙaruwar kallonta da sauransu. So ni to me, wannan wasu dabaru ne da su hukumomi sun gamsu sai da wannan, kuma baya affecting, baya cutar da game ɗin.